Cikin hikimar Allah da ƙaddarawarsa, akwai wasu mutane da yawa waɗanda suka kwashe tsawon shekaru suna yin katobara. Wasunsu sun aikata laifuka manya-manya waɗanda inda za a ƙyale 'yan adam da ya musu hukunci, da sun yi musu hukunci da dawama a wutar jahannama. Amma Ubangiji Subhanahu wata'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda baya cutuwa da zunubin wani mai zunubi, wanda yake shi mai tsananin uƙuba ne ga wanda yake tuba, yakan azurta ire-iren waɗancan mutane da tuba tun kafin lokaci ya ƙure musu. Wasunsu sun tuba sun kama harkar kasuwanci, sun kuɗance, sun zama manyan 'yan kasuwa. Wasunsu kuma sun tuba sun bi hanyar ilimi, sun zama manyan malaman addini. Daga cikin irin waɗannan mutane akwai ɗaya daga cikin limaman haramin Makka. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, jerin malaman harami ne na Makka da na Madina. Wanne ne a cikinsu? Shin Abdulrahman Sudais ne, ko kuwa Sheikh Sa'ud Shuraim ne, ko kuwa Salahul Budair ne, ko kuwa Abdulrahman Al-Huzaifi ne? A'a, babu ɗaya daga cikinsu. Ɗaya ne daga cikin imamai wanda ba ma iya limaman Makka da Madina ba, ba mabiya mazhaba ta Malikiya ko Shafi'iyya ko Hanbaliya ba, gaba ɗaya al'ummar musulmai sun haɗu akan darajarsa da ƙimarsa. Da yawa ma suna cewa wali ne, domin kuwa bayan ya tuba daga zunubin da yake aikatawa, idan ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah yakan amsa. An ce ya sha ɗaga hannu ya roƙi ruwa, kafin ya sauke hannun tuni an saukar da ruwan sama. Wane ne wannan? Domin sanin waye wannan, ku kasance tare da Sheikh Nuruddin Sani, ɗaya daga cikin na'iban Dr. Muhammadu Sani Umar Musa a masallacin Sheikh Ja'far Muhammad Adam da ke Ɗorayi Ƙarama.
Bukata jama'a a rayuwarmu mu dinga ƙoƙarin gyara ta ta hanyar tuba. Kada mu ce mun yi wani abu da haka yanzu ba ma tunanin Allah zai gafarta mana. Wannan yana daga cikin abin da yake cutar da yawa daga cikinmu, saboda ya yi laifi kaza, ya haɗa da kaza, ya haɗa da kaza, sai ya dinga ganin to har yaushe ma yanzu shi zai zo ya ce ya tuba, wani irin tuba zai yi? Wallahi idan ka tuba Allah zai karɓi tubanka. Kuma wallahi idan ka tuba tuba na gaskiya za ka iya samun ɗaukaka da daraja a wajen Allah. Ga misali wanda yake fitacce, misalin wani daga cikin magabata wanda ake ce da shi Al-Fudail ibn Iyad. Duk inda ake magana bayin Allah a yanzu, in aka ce Al-Fudail ibn Iyad, to duk wanda ya san tarihin bayin Allah a musulunci ya san wannan sunan da irin matsayinsa. Kalmomin Fudail ibn Iyad sun zamo kamar kalmomi ne na wahayi jama'a. Kai ka ce wato rawaito su yake ba shi ne yake faɗa daga bakinsa ba, amma Fudail ibn Iyad da bakinsa yake faɗa. A laifuffuka kusan babu wani laifi da bai yi ba. Saɓan Allah babu wata ƙofa da bai ƙwanƙwasa ba. Duk wani irin saɓan Allah sai da yayi. A ƙarshe da Allah ta'ala ya nufe shi da rahma, sanadin tubansa sai ya kamu da soyayyar wata mace. Soyayya ce ta zame masa sanadin alheri duniya da lahira. Ya ganta mace kyakkyawa wadda ake cewa son kowa ƙin wanda ya rasa. Saboda haka sai ya kamu da santa, ya zo ya same ta, wance wance, ina so mu yi aure. Ta ce ina, ai ba ajinmu ɗaya ba, ba zan iya aurarka ba saboda Fudailu kana yin kaza, kana yin kaza, kana yin kaza, da haka ka fi ƙarfi na. Fudailu ya kewaya ya kewayo ya sake dawowa wajenta, dan Allah ki haƙuri ki aure ni. Ta ce ina, ai aure ba zai yiwu ba tsakaninmu, saboda ni ga inda na nufa, kai kuma ga inda ka nufa, hanyar jirgi daban ta mota daban, ba za mu iya haɗuwa ba. To saboda ya kamu da santa, kuma babu wani abu a zuciyarsa na imani da tsoron Allah, da kawai sai ya bi dare ya je tsallaka gidanta. Dare ya raba tsaka, tana bauta, tana ƙiyamun layl, tana ibada, shi ko ya je ya kama katanga ya tsallaka mata gida. Yana shiga da mummunan manufarsa, sai ya tarar da ita tana karatun Alƙur'ani, tana ƙiyamun layl. Sai ya tsaya kawai yake jin abin da take yi. Tana cikin karatu sai ta zo kan wata aya cikin Suratul Hadid da Allah yake cewa alam ya'ni lil ladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min al haqqi wa la yakunu kal ladhina utul kitaba min qablu fatala alaihim al amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah ta'ala yake cewa yanzu lokaci bai yi ba ga waɗanda suka ba da gaskiya ta yadda zukatansu za su risina ga ambatan Allah da abin da aka saukan na daga gaskiya, kada su kasance tamkar waɗanda aka ba su littafi Tun a baya, tun da can, sai lokaci ya musu tsayi, saboda haka sai zukatansu suka ƙeƙashe, kuma da yawa daga cikinsu sun zamo fasikai. Wato wannan darasin, wannan ayar sai ta zamo a lokacin kamar an saukar da ita saboda Fudailu ne. Yanzu Fudailu, duk abin da kake yi, lokaci bai yi ba da zuciyarka za ta risina? Lokaci bai yi ba da za ka shiga taitayinka? Lokaci bai yi ba da za ka sake buɗe sabuwar rayuwa, ka buɗe sabon feji a rayuwarka? Nan da nan kawai sai ya kama ƙwalla, sai hawaye. Daga nan sanadin tubansa kenan, ya daina duk ayyukan da yake yi na masha'a, ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sanadin wannan, yau da an ce Fudail ibn Iyad, ba ma tunato abubuwan da ya, saboda ba su da kyau ma, wallahi ko sanin su ba ai ba, ba a ambatan su saboda ba masu kyau ba ne ba. Amma ayyukansa na alheri fa suna nan, an zana su, an ƙididdige su. Kawai dai in an tashi sai dai a ce a baya ya yi wani abu kaza wanda ba shi da kyau, wanda kuma wannan ɗan adam ne, abu ne da zai yiwu ga ɗan adam ka yi wani abu wanda ba shi da kyau. Amma abin da ake so, idan ka yi abin da ba shi da kyau, ka yi maza maza ka tuba, saboda ƙin tuban shi kansa wani laifi ne mai zaman kansa. Idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ya ce wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Shi kansa al-israru ala dhanbi dhanbun akhar. Kana laifi kuma ka ci gaba da yi, to shi ma laifi ne. Shi yasa ake cewa sagira tana zamowa kabira saboda israri. Ma'ana ƙaramin laifi idan ka yi shi ka sake yi ya zama al'adarka, to kai a haƙƙinka wannan laifin sai ya koma kabira. Ba don cewa kabira ɗin ne shi akan kansa ba, amma saboda me? Ka yi laifin kuma ka doge a kai, ka ƙi ka tuba, ka ƙi ka daina. Kuma duk mutumin da ya zauna a kan laifi ya ƙi tuba zuwa ga Allah, to abin da yake jawo kansa yana sawa a kwaɓe masa wata riga ta kariya. Tuba ɗin nan riga ce ta kariya wadda idan ba ka yi to za a kwaɓe maka ita. Wanda kuma duk ba shi da wannan rigar ta kariya, to shine wanda zai dinga jin daɗin saɓon Allah, zai dinga jin daɗin aikata laifi. Amma in kana da wannan rigar ta kariya, to wallahi ko za ka yi abin da yake na saɓon Allah, za ka yi ne zuciyarka ba ta so, shaiɗan ne ya rinjaye ka ya zamar da kai. Don haka yayin da kai laifin, nan da nan kuma za ka koma zuwa ga Allah. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Yayin da shaiɗan ya kawo wata mamaya, ya ɗan ribata da wani abu daga mutum, to kuma daga nan sai mutum ya tuna Allah, nan da nan sai ya koma sai ya tuba. Saboda haka jama'a, mu lazumci tuba.
Hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai yawan gafara ne, mai jin ƙai. Wani ɗan adam bai taɓa aikata wani zunubi ba wanda girman zunubin har ya kai ga Allah ya ce ba zan yafe maka ba. Kai, ba a taɓa yin wani ɗan adam da ya isa ya yi laifin da zai ce na yi zunubin da na fi ƙarfin, ko zunubin ya fi ƙarfin Allah ya fi. Ya lura Allah ta wuce haka. Kawai illar shine mutum ya ƙi tuba, ya ƙi koma ga Allah. Idan mutane ya zalunta, wajibi ne ka mayarwa da mutanen da ka zalunta haƙƙinsu, ko ka fito ka nemi yafiyarsu kafin ka mutu. Idan ba haka ba, ko da ka tuba, ranar gobe alkiyama za a ɗiba daga kyawawan ayyukanka a ba waɗancan mutane. Malamai suna cewa abin da Fudail bin Iyad yake kenan, domin ya nemi yafiyar mutanen da ya zalunta tare da mayar da haƙƙi ga waɗanda suka samu daga cikin mutane. To haka lamarin Ubangiji subhanahu wata'ala yake. Malam ya ba ku labarin, bai faɗaɗa shi ba. A cikin littafin Sifatu Safwa na Ibn al-Jauzi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman duniya wanda ya gabata, ya ba da labarin wannan bawan Allah. Wannan Fudail bin Iyad an yi shi ne a cikin tsofaffin karnunnuka da suka wuce. Ibn al-Jauzi ya ba da labarin cewa Fudailu ɗan Iyadu wani gwarzon jarumi ne mai cikakken ƙarfi wanda Allah ya azurta da iya dabaru da salo na faɗa kala-kala. Hakan ce ta sa mayaƙa ɗauke da makamai suna jin tsoro su bi hanyar da yake a kai. Da yawa daga cikin ayari suna tafiya tare da jami'an tsaronsu da makamansu, amma idan dare yayi sai su yada zango a nesa, ba za su yadda su kutsa dajin da Fudailu ɗan Iyad yake ba. To da Allah ya kawo masa shiriya, wata rana wasu matafiya sun zo, sai ya ga wata kyakkyawar mace a cikin waɗannan matafiya. Ya kama da santa, ya bi bayan su, ya ga gidansu, ya yi ƙoƙarin ya haura gidan wala Allah da wata manufa mara kyau, amma kuma Kama katangar da ya sai ya ji tana karatun Alƙur'ani, tana cewa: "Alam ya'ani lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah?" Shin lokaci bai ba ga masu imani da zuciyarsu za ta ji tsoro in an ambaci Allah? Yana jin wannan aya kawai sai saki katanga ya faɗo, yana cewa: "Ana ya rab, ana ya rab," ma'ana lokaci yayi ya Ubangiji, lokaci yayi. Domin wannan ayar da ta karanta shine sanadiyar shiryarsa. Kai tsaye koma ya tuba, ya shiga wani kango ya laɓe, ya ce sai da safe zan koma harami, na tuba daga abin da nake. Sai dai yana cikin wannan kango a laɓe ne sai ya ji wasu matafiya sun shigo, sun ce gwanda mu kwana lafiya, kar mu bi hanya, fa dole ya tsare mu. Hankalinsa ya tashi, ya ce yanzu waɗannan matafiyan suna jin tsoron bin hanya saboda ni, shi yasa suka shigo nan, ba ma su san ina ciki ba. Ya ce ashe sharri na ya kai haka. To daga nan ne ya yi alkawarin cewa in ya je harami zai tare dindindin, shine kafarar abin da ya aikata. Haka kuwa aka yi, ya tare a harami. Fudail bin Iyad bai gushe ba yana neman ilimi, yana ibada, yana bin Allah, har sai da ya zama ɗaya daga cikin gingima gingiman malamai. Har ma aka waye gari ya zama shine limamin haramin Makka. Ya kai matuƙa a walaya. Daga cikin walatukarsa, kamar da muka ambata a baya, idan ba a yi ruwa ba akan je a ce addu'a, yana ɗaga hannu kafin ya sauke sai ga ruwa ya sako. Fudailu ɗin daga cikin karamarsa ya roƙi Allah subhanahu wata'ala da ya ɗauki ransa a cikin sujjada. Bai jima da yin wannan addu'a ba, yana sallah a matsayinsa na liman a cikin sujjada, Allah Ubangiji ya ɗauki ransa. Ko za ku iya tunawa da wani labari da Dr. Isa Aliyu Pantami yake bayarwa na wani limamin harami wanda Allah ya bashi daɗin murya a can zamanin da suka wuce, wanda in yana karatu mutane har su ma ake saboda daɗin karatunsa? Yana da tsoron Allah, kuma yana da ɗa, shi ma ɗan zahidi ne mai tsoron Allah. Sunan ɗan Aliyu ibn Fudailu ɗan Iyadu, wanda yake yana bin bayan babansa sallah, in ya ji an karanto aya mai zafi wacce take magana akan lahira yakan faɗi ya suma. Wanda a karo na ƙarshe da aka karanto wata aya, wa badalahum min Allah kasabu wa badalahum ma lam yakunu yahtasibun, lokacin da ya ji wannan ayar kawai sai yanke jiki ya faɗi. Da yayin da aka yayyafa masa ruwa sai aka samu tuni ya ce gagarin kuna. To ai wannan alim ɗa ne a wajen Fadlu ɗan Iyadu, da ɗan da uban ana ba da misali da su wajen tsoron Allah, kuma ma malamai da dama sun ambace su a cikin littattafan da suke ba da labarin karamar waliyai. To kenan lamarin Ubangiji da bawa lamari ne mai faɗi. Kada zanubin kai baka tsoro ko mai ka aikata, kawai kai da ka tuba, ka kiyayi Allah ya damƙe ka kafin tuba. Wannan shine ka'ida. Yanda yake da yalwar rahama, to shi fa mai tsananin ukuba ne. In ka sake ka ki tuba har ya riske ka, to kayi taɓewar da babu arziki a bayanta. Da wannan muke kiran masu zunubi daga kowane yanki, yan bindiga da suke fitinan mutane, barayi, mata mazinata da dukkan wani rukuni na yan iska. Muna kiran ku da ku tuba ku koma ga Allah, ubangijin ku mai gafara ne mai jin kai. Amma in kun ki tuba, idan Allah ya tashi kama ku, zai muku kamu wanda yake karya tsatso, kamu wanda yake fata-fata da mutum, kamun da kukanka ko ihunka ba zai sa a tausaya maka ba. Ba ku ga abin da aka yi wa Fir'auna ba da ya ƙi tuba? Dan haka muke kira gare ku da ku koma ga Allah tun gabanin fashin Allah ya riske ku. Ya Ubangiji, ka yafe mana zanubanmu, ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya, ka azurta mu da tuba daga kowane irin zunubi kafin kai fushi da mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.